Ɗan uwa, ka daina fatan sauƙi, ka rinƙa neman ƙarfi. A wannan rayuwar, idan ka ce dole sai abu mai sauƙi kake jira ko kake nema, to ba za ka je ko ina ba kuma ba za ka yi komai ba. Maimakon tsayawa jiran sauƙi, me zai hana ka nemi ƙarfi kan abin da kake so ka yi? Dukkan wata matsala da ka gani a rayuwa ba wadda ba ta da magani, amma ina maganin yake kuma ta yaya ake samun shi? Dole sai an jajirce, dole sai an yi haƙuri, kuma Allah kaɗai ke iyawa. Don haka, ka yi addu'a, ka nemi ƙarfi game da wannan abin da kake nema domin ka fi ƙarfin shi. Amma neman sauƙi, lallai idan ka ce za ka ci gaba da neman sauƙi sannan ka gudanar da abu, za ka kwana kana jira kuma ka mutu kana jira ba tare da ka yi wannan abun ba. Domin ba wani abu da yake da sauƙi a wannan rayuwar, kuma ba wani abu da ake samu da sauƙi, kuma ba wani abu da ke zuwa cikin sauƙi. Dukkan abun da ka ga an same shi cikin sauƙi ko ya zo cikin sauƙi, ba wai sauƙin ne ke gare shi ba. A'a, mai shi ɗin ne yake da kyakkyawan tunani sannan kuma yake addu'a sai Allah ya taimaka mishi sai ya ga wannan abun da sauƙi. Amma ba wai dan actual wannan abun yana da sauƙi ba ne. Domin abun da yake baka sauƙi a yau shi yake wahal da wani. Abun da yake wahal da kai a wurin wani sauƙi ke gare shi kamar ruwan sha. Wannan ya isa ya tabbatar ma da cewa ba neman sauƙi ya kamata ka yi ba, neman ƙarfi game da abun da kake so ka fi ƙarfin shi ko kuma kake so ka cimma. Amma idan muka ce neman sauƙi, ita kalma ce da za mu iya amfani da ita. Amma dai ka gane methodology ɗin nan ba yana nufin ka zauna ka ci gaba da neman sauƙi kana jiran shi ba. Ina fatar mun gane. Kada ku manta, tunaninka, kamanninka, farawa da ƙaramin mataki zuwa babban mataki.